Mugun Wasa kashi na 17. Alhamdulillah, alhamdulillah. To ga munan dai a cikin littafinmu mai taken So Mugun Wasa kashi na 17, wadda ya kasance ga mutanen Yalwan Shandam naku ne. So don haka ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. Hannunsa ya kai ya buɗe lokar gefen gado, ya ɗauko maganinsa ya sha. Bayan ya sha, a hankali ya sauko daga gado ya kwanta a ƙasa saboda zafin da yake ji. Tunanin sama ya fara tun daga ranar da ya fara haɗuwa da ita a rayuwar shi, tunanin rayuwar shi da ita a matsayin Sahibu ya, sannan ya yi tunanin rayuwar shi da ita a matsayin Haidar, zuwa yau da Samha ta bata tare da shi. Murmushin ƙarfin hali ya yi tare da furta, "Ni ban ma san ta ina zan fara ba. Ina kika shige? Ina zan ganki?" Da na wani yanayi sosai Haidar ya ce, "Ina kike? Ina kike?" Ya ƙarisa cikin ƙaraji. Su sama sun isa garin Katsinan Dikko lafiya. Tunda ta shigo Katsina take jin farin ciki na ratsa ta. Babban burin zuciyanta ne na farin ciki da nishaɗi. Ta ce, "Ashe dai haka Katsina take." Shi yasa mai dambu ta nace sai da ta zo garin Katsina ganin Jamila Musa. Kai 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 kai, lallai Katsina ta yi, kuma Katsina akwai kara da mutunta bako. Lallai duk wanda ya samu ya lafe a babban birnin Katsinan Dikko ba zai yi marmarin zuwa ko ina ba. Sama bata gama tsinkewa da lamarin mutunci da karrama bako irin na Katsinawa ba sai da ta gaisura da Kausar sun ji daɗin ganinta sosai har suka rungume ta irin yadda suke yi. Shi kuwa kawu ɗaki aka ware mishi a ƙaton gidan kakarsu wadda su Yusura wadda suke nan a cikin unguwarsu ta unguwar Goruba Road, duk a nan cikin babban birnin Katsina. A ɗaki aka kai shi zai huta domin Yusura ita ce inda za a kai ta ce inda za a kai kawu su ne suka fi manyan likitoci a ɓangaren ciki. Duk abin da ya shafi ciki sun ƙware. Yusura da Kausar ne suka ja Samha zuwa ɗaki, sai da ta yi wanka ta ci abinci suka yi hira. Daga baya Samha ta kwanta bacci domin hutu. Su ma sun yi bacci ne sun kwanta suna hutu. Ƙiri-ƙiri bacci ya ƙi zuwa, bai san idonta ba. Tashin hankali Haidar ne ya zo mata tsaye a ranta. Kai jaraba, tunanin Haidar ya ƙi bari na na huta yayin da take jinsa a jikinta. Kuka ta fara ga baki ɗaya, bata da burin da ya wuce ta ji ta a jikin Haidar kawai tana kwance. Hawayen idonta ta goge tare da cewa, "Me hakan ke nufi ne?" Har gari ya waye bata rintsa ba. Inda ta ga rana haka ta ga dare. Daga kaga Samha ka san tana damuwa. Ko wurin kalace bata samu zuwa ba, ruwan ti kawai ta sha. Bayan sun gama ne ta koma ta yi wanka, ta sa kayan Yusura, ta hau gado ta kwanta. A Haidar kuwa a can gefensa jikinsa ya daidaita, inda ya tashi zai watsa ruwa tare da ɗauro alwala, ya fito da jallabiya ya sallah. Bayan sun idar ne Haidar ya kira Faruk ya faɗa mishi Samha ta gudu. Ya ce, "Ya aka yi haka? Ya jikin naka kuma?" To ya ce, "Alhamdulillah. To bara na zo mu je gidan kawunta mu gani ko za mu ganta." Haidar ya ce, "Ka ƙyale ta, na yi imani duk inda take ba za ta iya bacci ba, ka bar ta kawai, da ni take." Faruk ya ce, "Ka yi haƙuri, kada ka ce haka, mu je." Haidar ya ce, "Wallahi ba zan je ba, dole sai ta dawo da kanta, ba dai ta shigi Haidar ba." Faruk ya ce, "To shikenan, zan zo mu kwana saboda dare." Haidar ya ce, "Kada ka samu damuwa, to sai na zo wallahi." Haidar ya ce, "Allah kawo ka lafiya." Bayan sun gama waya ne Haidar ya koma ciki. Faruk na zuwa suka kwana da Haidar saboda kar wani abu ya tashi cikin dare ba mai taimaka mishi. Ciwon dare yana da tsanani sosai. Baki ɗaya Haidar ya shiga tashin hankali, don haka ya fara tashin Faruk. Bayan ya farka ne Haidar ya ce, Tunda ni na yi rantsuwa ba zan je ba, ka je, idan Samha tana nan ka bata waya, zan yi magana da ita." Ya kalli agogo ga 1:55, ba shi da yadda zai ya nufi gidan kawo. Yana zuwa ya ga gida kuwa an dankara mishi kwado. Dare ne, babu wanda zai tambaya, don haka ya haƙura ya dawo ya faɗa wa Haidar har abin da yake ciki. A asibiti Haidar ya kwana. Yusra sai ta shigo ɗaki take cewa, "Ki zo mu ci abinci, Samha." Samha da ke kwance, "Bana jin yunwa," ta amsa da shi. "Ki bani aron wayan ki." Yusra ta ce, "Me zaki yi da shi? Me kika ci kuma da zaki ce baki jin yunwa?" Ta mika mata waya. Amsa ta yi ba tare da ta wani abu ba, ta ce, "Yusra, bani fefa da biro don Allah." Ta ce to, ta je ta kawo mata ta fice. Tashi ta yi tare da cewa, "Bara na gano matsayina a cikin zukatan mutum biyu, wato Haidar da Sahib." Ta fara rubutawa kamar haka: nadama, Haidar; rauni, Sahib; san kai, Samha; kafiya. Sahib yana da son kai. Nazari, mu shiga nazari. Tunda Sahib yana da son kai, shi kuma Haidar yana da rauni. Sahib kuma talaka ne, Haidar kuma mai kuɗi ne. To ya abin yake? Sahib yana nan, wato Sahib.
Haidar ya turo shi wurina tun da yaronsa ne, ya zo ya yi mini wayo, na fara soyayya da shi. Bayan na kamu da sonsa, ya ɗauke ni ya kai ni gidan Haidar, tun da shi kuma abokin gabana ne. Haidar kuma yana ƙoƙarin ya ga ya koya wa zuciyar Samha son shi, tunda ita zuciyar Samha tana da kafiya. Idan ya zo kai tsaye ba za ta so shi ba. Ajiyar zuciya ta yi, sannan ta miƙe tsaye ta ci gaba da nazari. Bayan Sahibi ya kawo ni gidan Haidar, ya ce za ki zauna a nan saboda ba ni da inda zan ajiye ki. Ki zauna a nan kafin zuwa lokacin da zan gina gida. A lokacin da Sahib ya ci gaba da bani kulawa a gidan Haidar, ya yaudari zuciyata na amince na aure shi saboda ya ga na kamu da sansa. Ni kuma na biye masa muka yi aure ba tare da sanin iyayensa ba. Ya yi mini ƙarya maman shi ba lafiya, ni kuma na amince da buƙatarsa bisa sharaɗin zai samo ahalina. Zama ta yi gefen gado ta ci gaba da zurfin tunani. Bayan ɗaura aure na da Sahib, Sahib ya fara canjawa, ya koma halin da ba nashi ba. Idan na san ina son yin abu, na yi ma Haidar magana. A nan ne ya ƙoƙarin cusa alaƙa mai ƙarfi tsakanina da Haidar kenan. Nazari. Tunda Sahib ya fara yake so na, tsakanina da Allah da yana so na zai kishi na, amma sai ya ware lafiyayyen ƙato ya haɗa ni zama da shi. Daga nan Haidar ya biya Sahib kuɗi mai yawa. Sahib ya tafi ya zama zama ya dawo tsakanina da Haidar. Idan Samha ta kira Sahib, sai ya mata wulaƙanci. Zamanta da Samha, zaman Samha da Haidar, sai ta fara faɗa mishi damuwarta, ya lallashe ta. Shi kuma Haidar, tunda mace bata taɓa mishi jiki, wannan dalili yasa ya fara koya wa Samha zama cikin jikin shi, tunda yana da wani kuduri a kaina kenan. Ajiyar zuciya ta yi nazari ta sake saukewa. Mutane biyun nan sun min yawo da hankali. Me dalilin da yasa mace ba ta taɓa in taɓa wa Haidar jiki? To lallai yana da wani shiri kenan a duniya. Lallai ya zamo min dole in gano haka. Yanzu ni matar wace ce tsakanin Haidar da Sahib? Nazari. Mu rubuta mu gani. San kai, kafiya, rauni. San kai, kafiya plus rauni equals to nadama. San kai, kafiya, rauni minus san kai, duk dai ƙarshen nadama ne. To ya zai kasance? Mu je zuwa kenan. Nazari a hankali. An yi minus na san kai Sahib kenan, saboda an sallame shi, Haidar ya bashi kuɗi ya tafi. Saboda haka an cire Sahib daga cikin wasan. Wannan lissafi ya kasance dai daga zuciyar Haidar zuwa zuciyar Samha kenan. Haidar wurin son ganin ya wahalar da rayuwar Samha ne yasa ya anta ya kogin ƙaunar Samha, saboda yana da raunanniyar zuciya. Bayan Haidar ya tabbatar da zuciyar shi tana son Samha, sai kuma ya gano lallai Samha ba ta son shi saboda tana da kafiyar zuciya. Wannan dalili yasa ya ɗauko Sahib, yasa ya fara soyayya da ita akan lallai Sahib sai ya kasance babban ɗan iska. Abin da ban gane ba, yaushe na zamo matar Haidar? Waye? Wayarta ta ɗauka ta rubuta namban Sahib ta kira waya. Bai ɗauka ba, don haka ta rubuta namban Haidar ta kira. Sai da ta kira ta gaji, domin Haidar baya ɗaukan baƙuwar namba, ta fara rubuta saƙo kamar haka: Sunana Samha Haidar, na gano amsar tambayar da kamin. Wannan amsar ita ce nadama. Amma abin da nake son sani, waye zai yi nadama tsakanin ni da kai? Bayan Faruk ya ga saƙo ne ya faɗa wa Haidar, ya murmushi ya ce ka kira ta. Bayan ya kira ta ɗauka, Faruk ya ce Haidar zai magana da ke, ba shi waya. Ta ba shi waya. Kina ina ne? Ina garin Katsina. Dan Allah duk abin da kike ki dawo Kaduna yanzu. Memory card ɗinki da labarin ahalinki duk yana tare da ni, kuma ahalinki suna cikin garin Kaduna, na san su. Ta ce to ka bari zan yi nazari, idan ina da buƙatar ahalina zan dawo, amma idan har ka ji shiru to bana buƙatar su kenan fa. Tana faɗan haka ta kashe wayar baki ɗaya. Ya yi murmushi ya kalli Faruk ya ce Samha tana da iskanci da rayuwa. Ka ji fa, wai na huta abuna bayan ta san hutun yana wurinta, kuma ahalinta ma wai ba ta son su. Lallai kuwa na yadda duk abin da baka so baka son shi ne kawai, amma babu wanda ya yi babban kuskure a wannan wasa sai ni. Me ma ya kai ni buga wannan wasa? Kana ganin yarinyar nan tana min yawo da rayuwata da yake hannunta, yaya zan yi Faruk? Faruk ya ce ai kuwa ka buga wasa mai daɗi. Kai da baka san so mugun wasa ba ne? Waye ce maka ana wasa da soyayya a rayuwa? Ka yi addu'a kada ka mutu don wannan yarinya ta ci gyare. Murmushin ƙarfin hali Haidar ya yi tare da cewa Allah ya ji kanka Haidar. Kallon shi Faruk ya sannan ya kece da dariya ya ce wato har ka mutu ko? Haidar ya ce ƙwarai kuwa na mutu. Ni kawai ma ka tattara ka tara mutane ka ce musu na mutu. Ya ƙarisa magana yana hawaye. Dariya Faruk ya tuntsire da shi sannan ya bar ɗaki. Ita ko Samha tana kashe wayanta ta fara nazari. Idan na koma Kaduna zan je gidan Haidar tunda ya ce ya san labarin ahalina. In na koma gidan shi zai kwa.
Zai kwance karnukan nan su hana ni fita daga gidan shi. Daga nan kuwa zai ɗirka min ciki kamar yadda ya faɗa a baya. Bayan na yi ciki kuma sai ya fara min wulakanci, ni kuma na ci gaba da haƙuri tunda ina son labarin ahalina. Daga nan zai rinƙa yi min wayo da ahali da kuma batun memory card, in kasance ƙarƙashin ikonsa. Bayan ya biya buƙatarsa da ni sai ya sake ni, tunda sun ɓoye sun aure ni a ɓoye daga shi har Sahib. Idan suka sako ni zan dawo gari ina nema na zama ko oho, na zamo mai cikin shegiya. Burin makiya ya cika a kaina. Murmushi ta yi tare da cewa, ƙarya kake, Allah ba zai baka nasara a kaina ba. Ya Ubangiji, kada ka bar zalunci ya yi tasiri. A haka rayuwar ta ci gaba da tafiya a garin Katsina. Ba ta da wani tunanin da ya wuce na Haidar, tana son kasancewa da shi. Zama a jikin Haidar ya sa ta ta kasance cikin wani yanayi, tana nishaɗi kuma yana kawar mata da duk damuwanta. Wannan dalili yasa take maraicinsa sosai. Takan tuno da abubuwa da dama da yake kasancewa tsakaninta da shi, sai dai ta yi kuka, wani kuma ta yi murmushi, wani ta yi tsaki. A halin yanzu ba ta da burin da ya wuce ta ga Sahib, ta yi mishi rashin mutunci, ɗan iskan da ya sa rayuwarta a garari, wai kamar ita ya yaudara. Haidar kuma har da wani cewa shine Sahib. Kufa ta yi sannan ta ce, duk za ku ci uwarku ko biyun ɗin. Haidar ma an sallame shi daga asibiti, ya ɗan ji sauƙi. Abin da ke kwantar mishi da hankali shine akwai auren shi akan sama, sai dai ya ji sauƙi tun da dai haka duk haukanta ba za ta kula kowa ba tun da ta san ita matar aure ce. A haka dai ya ci gaba da harkokinsa, ba dai kamar da ba, kana ganin sa ka san yana cikin damuwa. Kawu kuwa jin jiki yake yi, abu ya ƙara lalacewa yake, a jiki na jagulewa, ba sauƙi sai wurin Allah. Sama kuwa yanayin da ta ga kawu ne yasa kawai ta shiga tashin hankali. Nan fa aka ɗauki kawu aka tafi da shi, banda kuka ba abin da take, tare da faɗin, ka ji tsoron Allah kafin ka mutu, ka bani adres ɗin ahalina. Ka san fa ɗaukar alhakina da kai da yawa, ka cuci rayuwata, ka gurɓata mai rayuwa, ka sa na zamo mara mara ƴanci. Kowa ya rayu uwa da uba, idan babu iyaye akwai ƴan uwa, amma me yasa ka mini haka? Haka ake riƙon amana? Wai waye ya baka amana ta? A hankali kawo ya jawo kan shi ya kalli Samha, idon shi na hawaye kamar mutum ya rasa uwa da uba lokaci guda. Ta matso kusa da gadon da yake, ta dafa hannunta ta tsugunna, sannan ta ce, ka faɗa mini waye ya baka amana ta? Ta yi magana da sigar lallashi. Da ƙarfin hali ya ce, ki je gidana a ɗakina. Ya ci gaba da cewa, za ki ga wata jaka mai ruwan kayan sojoji. Numfasawa ya yi sannan ya ci gaba da cewa, a ciki za ki ga bayanin komai akan ahalinki da adireshin su. Miƙewa ta yi ta goge hawayen idonta ta fara tafiya, wata zuciyar na sai mata ta dawo ta tattaka kawo ko za ta ji daɗi. Wani irin juyowa ta yi tare da rugowa da gudu ta bi ta saman gadajen marasa lafiya, gani take kawai ta je kawo ta take shi ya mutu. Wani tsalle ta yi ta duro daga wannan gadon ta faɗo har ta iso gadon da yake, ta riƙe shi za ta fara kai mishi duka. Da sauri aka riƙe ta, cikin kuka ta ƙwace daga rikon da aka yi mata take cewa, ku sake ni, yau sai na kashe ɗan iskan tsohon nan. Ba na son ka, ba na ƙaunar ka, ka wargaza min rayuwata, ba zan taɓa yafe maka ba. Ta ƙarisa tana kai magadon nan da yake kai harbi da ƙafarta, sai da ya faɗo ƙasa. Mutane suka kama Samha suka riƙe ta, ihu take tare da ɓarar da mutane. Idanuwan Sama baki ɗaya sun birkice, dole sai ta baka tausayi yanda take kuka, sai na kashe ka, sai na kashe ka. Riko ake mata sai zuƙewa take tana ƙoƙarin wurin kwacewa ta kai masa duka. Wani mutum ne ya sha gabanta tare da cewa, ki haƙuri da Allah. Ta ɗaga daradaran idonta ta kalle shi, la'anannen murmushi kawai ta yi sannan ta ce, haƙuri? To haƙurin Samha ya riga ya mutu, domin ni a yanzu haƙuri na ya ƙare, ba mutuwa ba. Samha hararan kawu ta tare da cewa, za ka ci uwarka yau ɗin nan, idan har baka mai da ni inda ka ɗauko ni ba sai na caccaka maka wuƙana ka mutu. Wannan ‘yan hanjin naka da suka yi expire na ƙarisa su. Asibiti dai an taru kan Samha, mutane sai haƙuri suke bata tare da nuna mata ta ji tausayin shi. Sam ta ce babu haƙuri yau dai a cikin tsarin rayuwarta. Ta yi haƙuri a yi baya. Wani mutum ne ce, yarinya, ana baki haƙuri ba za ki ba. Murmushi inda ta yi na gefen baki, sannan ta goge hawayen idanunta da bayan hannu ta ce, kana da uwa, kana da uba kai? Ya ce duk sun mutu. Ta ce, to ya kake ji idan ka tuno ba sa raye a faɗin duniya? Mutumin ya shiru. Ta ce, na san kana jin baƙin ciki a ranka, ko ba haka ba? Ta yi magananta tana nuna shi da yatsanta. Kallonta ya yi bai yi magana ba. Sama ta ci gaba da cewa, da kai ka kasance a halin da nake ciki, wani hukunci za ka yi ma wancan ɗan iskan tsohon? Ta nuna inda kawu yake kwance, mutumin da baya iya magana. Ta ce, kuma duk ɗan iskan da duk cutan da ya yi mini.
Wai shi can har wani mutuwa ma zai iya bar ni in ci gaba da lalacewa ba tare da na san inda ahalina suke ba? Mutumin ya ce, ki yi haƙuri. Ta ce, dattijo, kar ka kuskura ka ƙara bani haƙuri. Wanda ya sake ban haƙuri a asibitin nan kan mai uwa da wabi zan yi. Ta bi ta kan mara lafiya da mai lafiya, duk sai na bi kansu. Ta cire kawu daga saman gangar jikin duk wanda yake wurin, ta ce ke cewa sorry. Cikin fushi ta fara ƙoƙarin tafiya wurin da yake kwance, amma sai ta ji an riƙe ta gam. Ta ja, ta ja, ta ji tana riƙe gam. Juyawar da za ta yi don ganin waye, ta ji an zabga mata lafiyayyen mari. Ƙoƙarin ƙwace kanta ta yi, ganin daɗi ne, shi ma ya fara ƙoƙarin kai mata duka ta ko'ina. Kafin wani lokaci ta jikkata. Yana dukanta yana cewa, don uwarki, saboda ke Haidar ya mana iskanci. Ina ji idan na kashe ki kika bar duniya shi kenan. Shi kuma Haidar shigowar shi Katsina kenan, ya kira Yusra ya faɗa mata ya shigo, don dama Samha ta kira shi da wayar. Bayan ya sake kira ne ya ce ma Yusra zai zo Katsina, amma kada ta faɗa wa Samha, idan ta ji za ta gudu. Isowar shi kenan ya kira Yusra ya faɗa mata inda suke, ita kuma ta hau keke napep ta zo inda ya tsaya. Yusra ta iso ta yi ma Haidar waya ta zo inda ya ce, na ganki, ke ce mai kaya kala kaza da hijabi da niqab? Yusra ta ce ni. Sai ya ce, to biyo baya. Juyowa ta yi ta ga Haidar, gabanta ya faɗi, ta nemi rugawa da gudu domin tun da ya karya mata hannu ba ta buƙatar ganinsa. Haidar ya ce, kada ki tafi, ki zo. Ina Yusra ba ta tsaya ba. Ganin ba za ta tsaya ba ne ya ce wasu Shamsu, maza ku ka mota. Nan suka ja mota suka bi ta da gudu suka je, tamkar ranta zai fita, domin ita a tunaninta Haidar ya zo Katsina ne ya ci mata mutunci. Da gudu Shamsu suka sha gabanta da mota, nan fa kuwa suka fice da sauri. Yusra kuwa ganin ba ta da mafita ne ta durƙusa tana ba wasu Shamsu a guri. Shamsu ya ce, dan babarki, baki ji mai gida na magana ba ne? Shiga mota mu je. Yusra jiki na kirma ta shiga mota inda ya ja suka nufi wurin. Suna tsayuwa ya ji kamar an mare ta, amma sai ya fasa kamar ya mare ta, ya ce, Samha tana ina? Yusra ta ce tana asibiti. Haidar ya ce mu je asibitin. Da sauri suka yi, Shamsu ya ja mota. Tafiya suka yi daga shi har Shamsu suka zo. Yusra ta nuna musu hanya suka je. Don uwar ke zaki bakunci lahira, don na daɗe ina mafarkin ganin Asma'u matsayin matan Haidar, yar uwarsa sai da ni da uban Haidar uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, shegiya yar gidan Bani Oho, zaki shigo mana ahali har wani Haidar cewa yake idan babu ke zai mutu, to bara in kashe ki sai ya mutu, dama ai ba so ba ma so ya kasance a raye. Kallon wani lafiyayyen ƙato daɗi ya tare da cewa, ka ja mana banza mu je, idan Haidar ɗin yana son ki sai ya ba da miliyan 50 ya amso ki. Dariya daɗi yayi sannan ya ce, yanzu zaki gane irin son da yake miki idan gaskiya ne, za mu shaida. Musamman jin an ce Haidar zai ba da kuɗi ya amso ta ne yasa ta ƙwace jikinta daga riƙon da daɗi ya mata. A tunaninta idan dai Haidar zai amso ta ne, ta san to haka to sai dai ta mutu. Wannan dalili yasa ta ji sabon ƙarfi ya zo mata, ta ƙwace daga jikin daɗi ta yo waje da gudu. Daɗi ya ce, ku bi banza, kuna zuwa ku saka mata wuka. Samha na jin lamarin wuka kuwa ta ƙara fesawa da gudu kamar za ta tashi sama. Gudu take katina biye da ita, wai duk mutanen babu wanda ya magana bare har ya taimaka mata. Daidai lokacin da shigowar su Haidar asibiti ya ga Samha ta taho da gudu, da tsananin tashin hankali ya ce, Shamsu, bi min ta kan wancan banzan da ya biyo ta da mota don ya wahalar min da matata, maza ka take banza ya mutu. Tafin hakan din sanin halin Haidar ne yasa Shamsu ya yi saurin fakin, don ya san Haidar zai iya kaɗa kan motar nan ya bi ta kan shi duka. Haidar ya ce, ba na ce ka take banza ba ne za ka tsaye da mota? Ya yi magana cikin fushi, tsaki ya yi tare da buɗe motar ya fita da sauri. Ganin Haidar ne yasa ta yi wurinsa don tsira da rayuwarta. Da gudu ta isa wurin daidai lokacin da yaron daji ya nufo wurinta da wuka domin ya soka mata. Tana zuwa ta faɗa jikin Haidar, da hannun hagu ya riƙe hannunta, hannun damarsa kuwa yana riƙe da wukar da aka zo saka mata. Ajiyar zuciya Haidar ya tare da cewa, ya kike? Cikin kuka ta ce, lafiya kalau nake. Murmushi yayi sannan ya ce, ki tausaya mini mana Samha, menene zai sa ki tafi ki je ki rabu da ni? Tunda na ambaci so ba zan iya komawa ba. Na yi alkawari zan baki kulawa har ƙarshen rayuwarki. Idan kina so in huta ne Samha, ki ce ni ne. Idan baki yarda da ni ba, to haƙiƙa zan rasa rayuwata. Daidai lokacin da ya harbi wadda ya zo saka wa Samha wuƙa kenan. Ya riƙe Samha gam a jikin shi yana kuka ya ce, Samha, saboda Allah ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Me matsalan Haidar? Ki kalla fa ki ga inda duk na bi na lalace. Haidar namiji ne, ki duba ki gani, duk abin da kike buƙata za ki samu a tare da ni. Kuɗi, kyau, gayu, ko me kike so ina da shi.
Na san sai kin fi kowa kyau da haɗuwa, domin Haidar shine rayuwarki. Ɗago fuskanta yayi yana kallonta, sai a yanzu ta lura da jinin hannun Haidar. Cikin kuka ta riƙe hannun shi ta ce, "Ka ga fa ka ji ciwo." Murmushi yayi tare da cewa, "Ki manta da maganar ciwo, ki ce min kina so na." Murmushi ta yi tare da ƙara kwanciya a ƙirjinsa daidai lokacin da Daɗi ya iso wurin. Kallon shi Haidar ya yi ta saman ido, sannan ya ɗaga Samha daga jikin shi ya ce, "Daɗi, ashe ka riga ni zuwa." Ya yi magana yana kwantar da kansa a gefe. In taɓe bakinsa kawai Haidar ya yi tare da ɗaga giransa alamar tambaya. Daɗi zai fara zage-zagen banzarsa, Haidar ya ce, "Wallahi kada ka kuskura ka bari in faɗa wa duniya abin da kai mini. Da zaran na juya maka za ka koma baya, kuma zan raba ka da bibiyar rayuwar Samha da kake daga yau. Idan kuma ka ci gaba, to da ni da kai za mu kunna wifi mu gani kwanakin hari na za su soma daga yau." Yana faɗan haka ya masa wani mugun kallo mai muni wadda yake nuni da cewar za ka ci uwarka in na kama ka, in na kama ka. Ya ja Sama suka nufi mota. A baya suka shiga, Yusra da Shamsu suna gaba. Shamsu ya ja mota suka tafi suka bar asibiti. Sama na jikin Haidar sai kuka take. Haidar ya ce, "Ki yi haƙuri, insha Allahu daga yau kuka ya ƙare, babu ke babu ƙara kuka har ƙarshen rayuwa. Daga yau farin cikin ki ya soma kenan." Cikin kuka ta ce, "Ba zan daina kuka ba har sai na ga ahalina." Murmushi ya yi tare da cewa, "Kada ki damu, ahalinki suna tare da ni kuma na san inda suke." Daga haka bai ƙara magana ba. Sama na kwance a jikin shi tana shashshekar kuka. Kallon hannun shi yayi inda ya riƙe wukan nan da ya yanke shi, ya yi murmushi tare da kau da hannun gefe guda. Har suka je ƙofar gidan su Yusra inda suka ajiye ta, Haidar ya ciro kuɗi daga jikin shi ya miƙa wa Shamsu ya ce a ba wa Yusra. Godiya ta yi tare da musu addu'ar sauka lafiya suka bi hanyar Kaduna, sai barin wuta suke a kan titi. Wannan kenan. Wannan kenan a cikin littafinmu mai taken So Mugun Wasa. So don haka mu je zuwa. Kawu ko bayan zuwan Daɗi ne aka ɗauki munafukin Allah aka mai da shi gado. Cikin muryar marasa lafiya ya jirge baki gefe sai kiran sunanta yake. Daɗi kuwa addu'a yake Allah ya sa Haidar ya hatsarin mota ya mutu a hanya, sai dai ya gama bakan fatarsa ya dawo ya yi bankwana da ahalin kawu tare da yi musu alheri, sannan suka fito suka shige mota suka fara cin kwalta domin zuwa garin Kaduna. Suna shiga garin Kaduna ta ce, "Gidan kawu za ka kai ni." "To bari mu je asibiti tukun." Suna zuwa asibiti aka yi diresin hannunsa. Bayan an gama ne ta ce, "Mu je gidan kawu, a nan za ka kai ni." "To ki bari mu je gida ki wanka ki huta man sai na kai ki." "Ba zai yiwu ba fa, gidan kawu za ka ajiye ni inda na ce." Haidar ya murmushi ce, "Shamsu, a je inda take buƙata." Take juyar da kan mota gidan kawu. Bayan sun je ne Samha za ta fita, Haidar ya ce, "Da Allah duk abin da zaki yi ki gama da wuri. Ana sallar magariba zan zo in ɗauke ki." "To ba damuwa." Fita kawai ta yi, su kuma suka wuce gida. Bayan inda suka yi bada ajiyar makulli ta je ta karɓa. Bayan ta amso ne ta buɗe gidan ɗin, inda da sallama ta shige gidan tamkar da mutum. Ɗakin kawu ta je in ta shige ta fara ganin kattin takardu wadda kawu ya lillika musu hotuna ya ajiye. Hotunanta ne da takardu gabaki ɗaya ya biya rubuce bangon ɗakin da "I love you Samha", wani ɓangare kuma zanen mace da namiji ne, yanda shi kawu yake nufi shine da ita. A kite tare da cewa ba banza sha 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 duk wani hotunan banza ta fito ta cinna musu wuta tana mita tare da cewa, "Mahaukacin banza, kai da kace babu so a rayuwa, so wasa ne kuma so mugun wasa ne, yaya aka yi ka bari son Samha ya shiga zuciyarka ba tare da ka dakatar da shi ba?" Bayan ta gama ne kona hotunan ne ta ɗauki jakar da ya faɗa mata a inda yake, tana ɗauka ta fice daga ɗakin, ta zazzago jakan a tsakiyar gida. Zazzage jakan ta yi duka hotunan da suka bayyana da tarkacen takardu ne ta ɗauka tana dubawa. Ai kuwa wannan mata tabbas mamana ne, ga yarinya tana rungume da ita jaririya, wadda Samha ta yanke hukuncin wannan ita ce tana jaririya. Murmushi ta yi tare da ci gaba da kallon hotuna, ta yi ta dubawa. Hoto ɗaya ne ya tsaya a ranta, lallai wannan fuskar ta santa, to amma ta rasa ina ta san wannan matar. A haka dai ta yi ta dogon nazari, fuskar ya ɓace mata. Tattara hotunan ta ta ɗauki takarda ɗaya ta duba adireshin da ke rubuce, wanda ba rubutun kowa ba ne, na kawu ne ya rubuta ko bayan rayuwarsa ga inda za ta nemi danginta. Ƙarshen rubutunsa kuma ya rubuta kamar haka: "Samha, na kamu da tsananin ƙaunarki, ina son ki, ina ƙaunarki har cikin zuciyata. Bayan zuciyata ta tabbatar da haka, na fara ƙoƙarin Ta ina zan fara da wannan lamari? Amma sai Haidar ya shigo rayuwarki. Tun daga lokacin da kika fara soyayya da shi a matsayin Sahib, na yi babban bincike akan domin sanin waye Haidar. A lokacin da kuka zo wurina a gidan kaso, bisa dogon bincike da na yi ne sai na gane babu wani Sahib a duniya. Haidar shine Sahib, kuma shine Haidar mijinki. So don haka ki sani Haidar mijinki ne, an ɗaura muku aure. Bayan kin bashi memory card ɗin ne da ya ga abin da ke ciki da abin da aka yi wa mahaifiyarki da kisan gillan da aka mata ne ya ci gaba da bincike. A lokacin sai da ya gano mutanen da suka kashe mahaifiyarki, ya kuma gano cewa mahaifiyarki kanwar mahaifiyarsa ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da mahaifiyarki da nashi. Haidar ya tattara da ni da waɗanda suka kashe mahaifiyarki da mahaifinki, ya kai su har kotu, an musu hukuncin kisa ta hanyar rataya. Ni kuma hukunci na bai kai haka ba, aka kai ni gidan kaso da horo mai tsanani bisa gurɓata miki rayuwarki da na yi. Bayan Haidar ya gano cewa ke ɗin ‘'yar uwarsa ce, ke ɗin ‘'yar uwarsa ce, shine ya zo miki a matsayin Sahib. To daga nan ne fa ya nuna miki shi ɗin Haidar ne, ya faɗa miki zumunci, yana son faɗa miki zumuncin da ke tsakaninki da shi, amma sai ya gane idan har kika sani ba za ki amince da shi ba saboda ba ki son shi. Wannan dalili ne yasa yake yayi ta zama da ke a matsayin Sahib a wurinki. To amma ki sani babu wani Sahib a rayuwa, ƙarya ne. Sahib shine Haidar, Haidar shine Sahib. Wannan dalili yasa ya ajiye ki a wurin shi domin ya koya wa zuciyarki son Haidar. Dangin mahaifinki ba su san Haidar ba, shi ma Haidar bai san su ba, kasancewar iyayen Haidar ba mazauna Najeriya ba ne. Memory card ɗin kuma yana nan. Haka zalika ya bayyana wa kakan Haidar komai da komai. Mahaifiyar kakan Haidar wadda ta haifi mahaifiyarsa, idan ta ganki za ta gane ki, ya kuma kai mata bayanin komai da komai ta gani. Mahaifiyarki ‘yarta ce. A lokacin da ta gani ta yi kuka ba kaɗan ba, domin mutuwar ɗiyarta ya dawo mata sabo. Haidar kuma ya mata bayanin komai da komai da matsayinki a wurinta har zuwa lokacin da aka ɗaura muku aure. Da ni aka je aka ɗaura muku aure da Haidar, kuma ta ganni ta shaida ni, ta yi tir da Allah wadai da halina, kuma ita ce ta ce bata yafe min ba da taimako, bata yafe mini ba. Daga taimako na musu sakayya mafi muni daga tarbiyyar jika bisa mafi jika mafi soyuwa a gare ta bisa tarbiyya mafi muni reno. Don haka muka je aka ɗaura aurenki da ke da Haidar. Abin da yasa ya ɓoye aurenku saboda irin ƙiyayyar da kike masa da kuma illar da za a yi miki in aka gano cewa ke ɗin matarsa ce, domin ana neman rayuwarsa ruwa a jallo, wanda abokina ne min bayani. Idan kika tuno da fuskar shi, muna haɗuwa da shi a wurin wasan caca, yana da son zuciya sosai. Wannan dalili yasa aka haɗa kai da shi aka kashe ɗan uwansa, tunanin zai samu wani abu ne a cikin kuɗin yayansa, wato baban Haidar, da zai baki labari. So don haka ina mai roƙonki da ki yafe mini, kuma ki nema min yafiya a wurin kakarki. Ga adireshinta nan ya rubuta. Daga ƙarshe ce, ina mai miki fatan alkhairi, kuma ina yi wa Haidar farin cikin samun ki a matsayin matar aure. Samha, duk namijin da ya same ki matsayin mata ya more, domin Allah ya wadata ki da wasu sihirtattun ni'imomin baiwa da ni'ima wadda ba kowace mace take da su ba. Samun irin ki ɗaya rak zai yi wahala a cikin mata. Da ke da Haidar kun dace ba kaɗan ba. Kin yi miji mai kyau, fatan Allah ya baku zaman lafiya. Zufa Samha ta goge tare da cewa, turƙa shi, ina niyyar guduwa, ashe dai dole zan tsaya. Lallai ba zan je wurin dangin uba ba gare ku, dangin uwata, gani gare ku. Miƙewa Sama ta yi tare da tattara komai ta mai da jakar tare da cewa, amma Haidar ya kai ɗan iska, wato shi ne Sahib, ya aka ya zama mutum biyu, ko magana ba iri ɗaya ba? Dogon nazari ta yi tare da tuno maganan Haidar. Haidar, ina baka labari. Kallonta yayi ba tare da yayi magana ba. Samha ta ce, idan baka so shi kenan. Murmushi yayi tare da cewa, ina so mana. Yau Sahib ya kusa faɗuwa. Murmushi yayi tare da cewa, ai da sai ki tada shi. Allah ya sauwaƙe, ba zan tada shi ba. Me yasa? Saboda yayi girma. Murmushi yayi tare da cewa, da ni da Sahib wa yafi girma? Kai, amma lallai na cika wawuya wallahi. Shi kuma Haidar ya cika ƙwallon ɗan iska. Wani tunanin ta ƙara yi kuma inda ta ƙara Ki cire kayanki duka, zan baki ₦10 miliyan. Murmushi ta yi tare da tuno da hotunan da suka yi da dama wadda ke faruwa tsakaninta da shi. Ƙara tunani ta yi abin da ke faruwa tsakaninta da Haidar tun farkon haɗuwarta da Sahib. Ta sake tunani da wayan da take mishi da lokacin da suka fara haɗuwa da buge mishi waya da ta yi a wurin tirenin zuwa yau. Ya fara dawo mata kunyarta, amma abin da ya fi tsaya mata a kunnenta da rayuwarta shine Haidar a matsayin Sahib. Kai kai kai, ki zo mu yi hoto. Na san idan har Sahib ya gan mu a wannan yanayin zai fi jin farin ciki, ya ce muna zaman lafiya. Kwanta a jikina, haka zai fi mishi daɗi. Zo ki kwanta a jikina, ki ɗan lashe min bakina idan kina so in goya ki a mashin. Tashin hankali. Wani irin murmushi ita ɗin ma ta yi inda ha duka duka ne ɗan Hamza nake cewa alhamdulillah. Mu je zuwa kashi na gaba, ba tare suke ba.